بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطعه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi. Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan shine darasinmu na 7 a cikin wannan wata a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na babban sahabi Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu, wanda ke lamba 21 a nan Umar Giwa Road da ke cikin garin Ɗan Bushiya a cikin garin Kaduna a jihar Kaduna kuma a tarayyar Najeriya. Muna tafsiri a cikin suratul Baqara. Kamar yadda muka sani a jiya mun tuƙe a ƙarshen aya ta 169. Insha Allahu ta'ala za mu tashi a aya ta 169. A jiya mun tsaya ƙarshen ta 168. Kafin mu fara akwai tambaya da aka rubuto, ko in ce tambayoyi, saboda wanda ya rubuto tambayoyi ne ya jero kusan har guda 5, wanda ba za mu samu amsa su duka gaba ɗaya a wannan lokacin ba, dan za su cinye lokacin karatun gaba ɗaya. Amma za mu ɗauki guda 2 daga ciki, insha Allahu gobe sai mu amsa sauran guda 3 ɗin. Mai tambayan cewa yake yi, assalamu alaikum, ina wuni malam, ya ibada, Allah ya karɓa mana ibadunmu baki ɗaya, amin. Ya ce malam sai dai a yi haƙuri, na tara tambayoyi da yawa, kasancewan kullum ina so in yi tambaya amma lokaci baya bari. To dama tsarin da muka yi shine in za a yi tambaya za a rubuto ne washe gari sai mu amsa tambayar. Dan la'alla dukkan tambaya akwai wanda za ta buƙaci cewan sai an yi bincike a kanta ita kanta tambaya ɗin. Na biyu kuma kila tsarin tafsirin in mun tsaya karanta tambayoyi to ba za mu kai wani gaba wanda zai ba da ma'ana ba a cikin karatun da za a yi.
To zai iya wata rana ma mu haƙura da tambayoyi saboda muna so mu kai wani gaba a cikin karatu. Yake cewa tambayarsa ta farko shine, mala, akan huɗuba na farko yayin launching ɗin masallaci, an yi magana akan ladubban shiga masallaci wanda daga ciki akwai nafila. Tambayan shine, ko da a ce ba lokacin nafila mutum ya shigo masallaci ba, misali bayan sallar la'asar ko kuma ranar Juma'a a lokacin da ake khutba? Wannan ita ce tambayansa ta farko. Ma'ana yana ishara zuwa ga huɗuban da muka yi ta farko a wannan masallaci a ranar da aka buɗe masallacin. Dangane da tambayansa da ya ce, shin dan an ce shigowa masallaci, in an shigo daga cikin haƙƙinsa ana yin nafila, shi ake kira da Larabci tahiyatul masjid. Shi ne yake cewa shin ko da ba a lokacin da ake nafila ba ne? Akwai lokutan da aka haramta yin nafila, su ne ya ishara zuwa gare su. Na farko da ya faɗa, ya faɗa daidai, shine bayan sallar la'asar. Babu nafila a bayan sallar la'asar har sai idan rana ta faɗi. Wannan shine abin da muka sani sananne, sai dai akwai togaciya a cikinsa wanda za mu yi bayani. Lokaci na biyu kuma ya ce a lokacin da liman yake huɗuba. A lokacin da liman ke huɗuba ba shi daga cikin lokutan da aka haramta yin nafila. Lokacin da aka haramta yin nafila shine lokacin da ya kasance rana take fitowa, ko rana ta fito amma bata ɗaga tsayin ɗagawanta ya kai tsawon mashi ba. To a wannan lokaci shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin nafila, domin ya ce tana fitowa ne a tsakanin ƙahon shaiɗan guda biyu. Amma dangane da lokacin da ake huɗuba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum ya shigo masallaci yana cikin huɗuba, sai wannan mutumin ya samu wuri ya zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke huɗuban sai ya ce da shi, tashi ka yi raka'a guda biyu kuma ka sassauta su, kar ka tsawaita. To kaga da wannan ke nuna cewa ba haramun ba ne yin nafila a lokacin da liman yake kan mimbar yake huɗuba. Dangane da yin nafila a lokacin bayan sallar la'asar ko lokacin da rana ke fitowa, akwai wuraren da su ya halasta a shari'a mutum ya yi nafila. Na farkonsu shine wannan tahiyyatul masjid ɗin da muka faɗa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya shigo ce ya tashi ya yi. Dukkanin malamai sun yi ittifaki akan cewa ana yin raka'ata tahiyatul masjid, raka'o'i guda biyu na gaisuwan masallaci, ko da a bayan sallar la'asar ne, shi wannan ya halasta. Sai wuri na biyu inda nafila ya halasta a yi a bayan la'asar ko a lokacin da rana ke fitowa shine a bayan lokacin da mutum ya kammala ɗawafi. Akwai nafila guda biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi kuma ya koyar a yi su. Shine duk lokacin da mutum ya kammala ɗawafi zai je bayan maƙami Ibrahim, idan ya samu daman tsayuwa a bayan maƙami Ibrahim ɗin. Idan akwai cunkoso a harami wanda zai sa a cutar da shi ko shi ya cutar da wani mai rauni, to ya halasta ya samu wurin da ba maƙami Ibrahim ba ne, amma kar ya fita daga cikin wajen masallaci. Wannan nafila raka'a guda biyu ya halasta mutum ya yi su ko da a lokacin da rana ke fitowa ne ko da a bayan sallar la'asar ne. Dukkanin malamai sun yi ittifaki akan wannan. Don haka yin nafila na shigowa masallaci bayan sallar la'asar ya halasta. Yin nafila guda biyu bayan mutum ya kammala ɗawafi, wanda ma Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya sunnanta mana cewa nafilan bayan kammala ɗawafi a raka'a ta farko yana karanta Fatiha ne da qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu yana karanta Fatiha da qul huwallahu ahad. Don haka waɗannan lokuta guda biyu su babu haramci na yin nafila a cikinsu, da kuma wuri shine masallaci a yayin da mutum ya shigo farkon shigowansa, wallahu a'lam. Tambayansa ya ce sai na biyu akan tafsirin da aka yi na ranan nan wanda aka yi magana akan kyakkyawan shaida ga wanda ya rasu. Tambayan ita ce, what if idan mutum ya rasu kuma yana da aboki wanda suke aikata zunubi tare, misali suna yin zina, Allah ya shiryar da mu. Amma sai dai ya kasance mutumin kirki a idan mutane, a idan mutanen unguwa, kasancewan ba wanda ya san shi da zina sai abokinsa. So malam, a lokacin da ya mutu mutane sun yi kyakkyawan shaida a kansa, shi kuma abokin yana ganinsa da abin. Shin shi ma zai kyautata zato ga abokinsa ne ko kuwa? Abin da ya tabbata a aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a shine duk mutumin da ya mutu yana aikata kaba'ira fa huwa fi tahti mashi'atillahi, in sha'a azabahu bi adlihi wa in sha'a afa anhu bi wa in sha'a ghafara lahu aw rahimahu bi afwihi. Idan Allah ta'ala ya ga dama, duk mutumin da ya mutu yana aikata kabira, shi kaba'ira su ne zunubai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya barazanan shiga wuta ga mai aikata su, kamar yadda ya ambaci ɗaya daga cikin waɗannan shine zina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka kai shi ya karɓo sallah a sama, ya ga wasu mutane da aka ɗaure su da gashin kansu, aka sa su a cikin wani irin wuta a wuri kamar tanda na waina, ana gasa su daga ƙasa a wani tsukakken wuri. Ya tambayi mala'ika Jibril, su wane ne waɗannan da ake musu irin wannan mummunan azaba? Mala'ika Jibril ya ce waɗannan su ne mazinata a gidan duniya, haka Allah ta'ala zai yi da su a ranar alkiyama. Ko kuma zunubi wanda yake na ƙarya, duk zunubin da Annabi sallallahu alaihi ya faɗi kalmar la'ana a cikinsa, cewa Allah ya la'anci wane, ko Allah ya faɗi ya la'anci mai aikata irin zunubi kaza, ko kuma ya faɗi cewa irin zunubi kaza duk wanda ke yin sa akwai barazanan zai shiga wuta ko yana da mazauni a cikin gidan wuta. To irin waɗannan su ake ce makaba'ir. Irin waɗannan zunubai ne duk wani zunubi wanda ke buƙatan sai mutum ya tuba ya dawo daga barinsa, to wannan zunubi shi ake ce makabira. To wannan zina da ka ambata a nan yana daga cikinsu. Yana magana cewa mun faɗi hadisin da Imamul Bukhari ya babi a cikin Sahihul Bukhari, kamar yadda muka faɗi, babu sana'un nasi alal mayyiti, babin da ya magana akan mutanen kirki su faɗi wani abu game da mamaci. Mutum ya mutu sai wasu mutane su zo su faɗi wani abu game da shi. Mutanen nan da za su yi magana da sharaɗi su zamto adalai ne, mutanen kirki, waɗanda ba za su yi masa ƙarya ba saboda suna ƙinsa, ba kuma za su faɗi shaidan kirki a kansa ba alhalin ƙarya ne saboda su suna son shi. Ba za su yi mai ƙarya saboda ƙiyayya ba, ba kuma za su kare shi saboda soyayya ba. Shine abin da ake nufi sana'un nas, mutanen da suke adalai, ko da ka saba musu ba za su gaza faɗin gaskiyanka ba, ko da kuma kuna tare ba zai hana su faɗi laifinka ba. To irin waɗannan mutanen idan suka yi shaida a kan mutum bayan ya rasu, tabbas mala'iku suna karɓan shaidansu kuma suna aiki a kansa. So wannan yana daga cikin abin da ya sa shi ya tambaya akan cewa to wanda ya mutu yana zina, shi kuma ya san yana zinan fa, amma sai mutanen kirki suka faɗi alkhairi a kansa, shin shi ma zai kyautata masa zato ne? Eh, za ka kyautata masa zato. Dalili na farko shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu ummati mu'afa illa almujahirin. Dukkan al'ummata Allah zai iya yafe masa, zai iya yafe ma mutum zunubansa in banda wanda yake bayyana laifi a sarari mutane suke gani kuma yana alfahari da laifin da yake aikatawa. Shi ko wannan wanda ka faɗa ya nuna cewa ba a sarari yake wannan zunubin ba, don haka abin da ke a kansa yana ƙarƙashin ganin daman Allah. Idan Allah ya kama shi da laifi to adalci Allah ya yi. Idan Allah ya yafe mishi to rahamar Allah ta gagari haka. Don haka ba wanda ke da iko ya ce me yasa Allah ya yafe mishi. Mu ma ɗin daga nan muna cewa Allah ya yafe mishi, ya kankare masa zunubansa, ya shiryar da masu yi a bayan shi. Wannan shine abin da yake a zahirin abin da aqida Ahlus sunna wal jama'a yake kai. Duk mutum ya mutu yana kabira, ko dai ka kama bakinka ne kai shiru a kansa, ko kuma ka roƙa masa gafara. Wanda ya mutu yana kafirci shine wanda kai tsaye kake da daman ka cewa na ɗan wuta ne. Ina fata muna ganewa. Sabili da akwai karuwa Wanda ta zo tana tsananin kishi, hadisi ne kuma ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta zo wucewa wurin wani rijiya, kishi kaman zai kashe ta, babu gugan da za ta iya janyo ruwa ta sha, haka ta sauka ta shiga rijiyan da kanta ta sha ruwa, sannan ta daddafa ta fito, karuwa ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ta fito sai ta ga wani kare yana lallaga, yana sunsunan ƙasa, yana lasan ƙasa da harshensa saboda tsananin kishi. Sai ta ce wannan karen irin abin da ya kama ni na kusa mutuwa shi ma shi ya same shi. Don haka sai ta sake komawa cikin wannan rijiya karo na biyu, ta ɗibo ruwa da takalminta ta shayar da wannan karen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ghafarallahu anha, sai Allah ya gafarta mata. Malaman hadisi suka ce a hadisin ba a ce ta tuba daga zina ba, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gafarta mata. Wannan dalilin da ya sa shayar da kare aka yi mata rahama, faɗin alkhairin mutanen kirki yana iya sa ita ma Allah ya mashi gafara. Allah baya kunyata mutanen da suke nashi ne. Mutane ko kai ne kake da wanda ka aminta da shi, yayi magana game da kai ya ce wane zai baku abu kaza, na san zai taimaka muku. Idan wanda ya magana yana da alfarma a wurinka, ba za ka so ya ji kunya ba. To kamar haka Allah ke da alaka da salihan bayi mutanen kirki. Wani abun ma wanda ba wannan ba da baka ambata ba shine duk musulmin da mutum 40 suka yi masa sallan gawa, waɗannan mutum 40 ɗin ba su taɓa shirka da Allah ba, to Allah subhanahu wa ta'ala ce Allah zai gafarta ma wannan mutumin. A wata riwaya aka ce mutumin da mutum 100 suka na daga musulmi suka yi masa sallah, to Allah zai ba da ceton shi a hannun waɗannan musulmai guda 100 ɗin. To saboda haka a taƙaice dai ba mu da masaniyan gaibu akan makoman wannan bawan Allah da ka faɗa, amma dai a bisa nassi na hadisi yana nuna cewa alama ne na Allah zai masa gafara. Idan kuma har Allah ya masa azaba, to ba zai dawwama a cikin azaba ba, saboda kabira yake aikatawa ba shirka ba. Amma mu sani zina bala'i ne, zina fitina ce, wata aba ce wanda take lalata rayuwar mutum gaba ɗaya. Fitina da sharrin zina bai tsaya akan mai yi ba, hatta danginka da 'ya'yanka da duk wanda ya san ka, kai musu baƙin fantin tofin alatsi ne idan mutum ya zama mazinaci. Idan ɗanka ya fita neman aure, duk ɗan mutunci ba zai ba shi aure ba. Hakanan duk wanda ya yi shi ma baya so a yi ma wani nashi. Mazinaci ko bai tuna aya da azaban kabari ba, ya tuna cewa inda wani zai abin da ya da mahaifiyarsa ya zai ji a ran shi. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma wani sahabi da ya zo ya same shi kenan, matashi ne mai sha'awa, ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka bani dama in je in yi zina. Sahabbai suka ce subhanallahi, hankalinsu ya tashi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake malamin malamai ne, ya san cewa inda ya san girman abin da ba zai tambaya a kai ba. Don haka duk wanda ya zo maka kana malami, ya zo maka da katobara, ko da jama'a sun ziga ka kai masa kaca-kaca, kar kai masa kaca-kaca, ka karantar da shi sannu a hankali har ya fahimta. Idan ma san rai yake kai, ka tafiyar da shi yanda ko da shi bai shiryu ba, na tare da shi wanda suke da irin cutansa wanda ba su bayyana ba, su za su amfana da tunatarwar da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance fazzan ghalizal qalbi ba, ba malami ne mai kaushin magana idan yana magana da mutane ba, ba kuma malami ne mara tausayi a cikin zuciyarsa ba. Yana daga cikin tausayin al'umma, yana daga cikin alaman kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske, ka rinka haƙuri da al'ummansa, kana koyar da su sannu a hankali, ba tare da kana kore su, kana hantaransu suna ƙin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yabe shi a Qur'ani, ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Saboda taushin halinka ne sa sahabbai suka zo suka kewaye ka, har suke bin ka jihadi, suke ba da ransu don su kara taka rayuwar, suke ba da dukiyansu a matsayin zakka, suke bin ka sallah a matsayin mamu. Duk wannan ya faru ne Saboda iya mu'amalanka da taushin ɗabi'a da kake da ita. Allah ce walau kunta fazzan, da ka zamto mai kasa magana, ka gasa ma mutum baka, baka kallon girman shi ko alfarmansa na ɗan adam, ka walakanta shi da magana, galizal qalbi, da ka zama mara tausayi, baka halartar sallan jana'izansu, baka ba su sadaka, baka musu jaje idan musifa ta same su. Allah ta'ala ce lam faddu min haulika, duk da sun watse sun barka. Dan haka fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. A taƙaice wannan yana nuni da cewan idan har mutum ya mutu yana kabira, yana aikata kaba'ira, to wannan yana tata mashi'atillah, amma ana fatan watan wata rana Allah ta'ala zai yafe mishi. Sai dai zaman gidan wuta ba kaman zaman gidan yari ba ne. Allah ka shiryar da masu aikata wannan mummunan aiki, Allah kuma ka tsare mu daga aikata irin wannan. So ina ganin da wannan sai mu takaita. In mun ce za mu ci gaba ƙarshe za mu gama a cikin tambayoyi. Yana tambayoyi guda uku saura, insha Allah gobe za mu dubi zuwa gare su. Kamar yadda na ambata, za mu tashi aya ta 169, faɗin Allah ta madaukin sarki, innama ya amurukum. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء
Na'am.
وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ajiya mun ji cewa ya umarce mu da kan mu biye ma hanyoyin shaiɗan. Kada mu biye ma dukkan tafarkoki da shaiɗan yake kiran mu a kansa. Sai Allah Maɗaukakin sarki a yau yake ba mu hujja da dalilin da yasa yake cewa kar mu biye ma shaiɗan ɗin nan. Ku duba ku ga irin rahama na Allah Maɗaukakin sarki. Inda Allah ya so ya ce kar a yi kaɗai, ya isa ya ce kar a yi ɗin kuma a yi masa ɗa'a. To amma saboda Allah yana so mu gamsu, mu gane cewan abin da ya zo mana da shi rahama ne a matsayinsa na wanda ya mallaki rahama ɗin, sai yake gaya mana dalilan da ya sa ya ce kar mu biye ma shaiɗan. Ya ce innama ya amurkum bisu'i, sanu dai shi shaiɗan yana umurtan ku ne kawai da saɓo, wal fahsha'i, da ayyukan asha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma da faɗin abin da ba ku da ilimi game da shi kuna jingina shi zuwa ga Allah. Wannan na daga cikin hanyoyin da shaiɗan yake bi ya tabbatar da cewa ya tafi gidan wuta tare da waɗanda suke sun biye wa irin ɗabi'unsa, saboda hassada da shaiɗan yake da shi ga ɗan adam. An umarce shi ya sujada bai yi ba. Allah ta'ala ya alkawarin cewan gidan wuta kuma ita ce makomarsa, shi kuma ya lashi takobin cewan ba zai tafi wuta shi kaɗai ba. Allah ta'ala kuma ya bayyana masa cewa to sanu dai kaɗai idan ko ka ga wani kun tafi wuta tare da shi, ba kowa ba ne face wanda manitta baka minal ghawin, wanda ya bi ka daga cikin wanda suka zalunci kansu, suka karkace daga shirya na, waɗanda na ce ga gaskiya suka ki ɗauka, suka biye ma abin da ya kasance na san ransu da kuma gangansu, ganganka kai shaidan da ka kaɗa musu suka biye maka a matsayin shugabansu. Sai Allah ta'ala ya ce ba abin da shaidan ke umurtan mu da shi face aikata miyagun ayyuka na sabo da kuma abubuwan da suke ayyuka na asha, na alfasha, sannan da faɗin abin da yake game da Allah ne ba tare da ilimi ba. Shaidan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani, yana gudana a cikin jikin ɗan adam irin yadda jini yake gudana a cikin jikin mutum. Yanda jini ke kai saƙo a ko'ina a cikin jikinka, kamar haka shaidan shi ma yake shiga cikin jikin mutum ya ƙuntata wa duk wata hanya da ɗan adam zai bi ya bauta ma Allah, to sai shaidan ya yi ƙoƙarin ya zamto ya toshe maka wannan hanya ɗin. Da irin wannan daga cikin hanyoyinsa shaidan zai iya bi ga laifi mutum yana yi, ya san cewa laifi yake yi, amma sai shaidan ya rinka baka labarin ai za ka tuba ka daina nan gaba. Shi ake ce ma at-taswif, jinkirin tuba, zan yi zan yi. Shi aikin alkhairi da ya bayyana aikata shi ake yi, ba a jinkirinsa domin an jiman ba a hannunka take ba. Shi yasa Allah ya ce fafirru ilallahi, idan kun ga aikin alkhairi ku yi tsere wurin aikata ayyukan alkhairi zuwa ga Allah don ku samu sakamako mai kyau. Wani wuri ya ce ma sabiqu ila maghfiratin, Duk abin da kuka fahimci za a yi muku gafara a sanadiyarsa, ku yi rigengeniya a ciki. Kar ka yadda a fika a cikin ayyukan alkhairi. Abdullah ibn Mas'ud ko wani daga cikin sahabbai, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa idan mutane sun fika tarin duniya, to kar ka yadda su fika tarin ibada. Idan sun kwashe duniyan, to shikenan, kar ka damu, ‘yan uwanka ne musulmi, kar ka yi musu hasada, amma kai ma yi ƙoƙari ka gina lahira, domin Allah baya rowan lahira ga duk wanda ya kyautata ayyuka yi domin sa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nuna mana cewa shedan yana umurtan mu ne da munanan ayyuka, ai duk wani zunubi mummuna wanda yake da kuma sabo wanda ya kai makuran muni. Sannan shedan bai gushe ba yana kiran mutane akan su zo su rinka faɗin abin da ba su da ilimi a kansa dangane da Allah, wanda wannan ita ce zunubin da tafi shirka girma, mutum ya faɗi abin da ba shi da ilimi a kansa dangane da Allah. Kamar mutum ya ma Allah ƙarya kenan, ya ma Allah ƙage, Allah bai ce bai ce Allah ya ce, kuma bai san gaskiyan cewa Allah ya faɗa ɗin ko Allah bai faɗi ba. Asu da Allah ta'ala ya faɗa a nan, saboda wannan abin da mutum zai faɗi a ƙarshe zai dawo shi zai cutar. Duk abin da mutum ya faɗa game da Allah ba daidai ba, to mummunan sakamakon ba zai je wurin Allah ba, zai dawo ma wanda ya faɗe shi ne. Sannan kuma yana shigar da mutum cikin, yana ɗaukan ma'anan dukkan wani saɓo da bawa zai yi, yana ɗaukan ma'anan asu a wannan aya. Alfahsha kuma da Allah ya faɗa a ciki, ita ma dai zunubi ne kamar yadda asu ɗin yake, amma Allah ya keɓance ta bayan ya ambaci zunubai, duk da tana cikin zunuban farko, saboda ya nuna mana matukan cewa shine duk wani abu wanda muninsa ya tashi daga kan mai aikata shi har ya shafi waninsa. Asu a nan ya ɗauki dukkan zunubai. Alfahsha ya ɗauki zunubin da bai shafi wanda ya aikata kaɗai ba, sai ya tsallake ya cuci wani, ya shafi wani wanda ba shi ba. Ka zina, kamar yin zina, wa qatlun nafs, da kashe rai. Kaga wanda ya kashe rai ya cuci kanshi, domin wanda ya kashe din ya tafi aljanna, shi kuma ya tafi gidan wuta. To amma tare da haka kaga ai ya kashe wani a lokacin da wancan bai so shi ya mutu ba. Cutarwan ta shafi wani wanda ba shi ba. Kamar sihiri, duk wanda ya sihiri kaga yanzu shi ya fara cutar da kansa, saboda a musulunci wanda ke sihiri idan ana shari'ar musulunci ana kashe shi ko ya tuba, sai dai tuban shi ya amfane shi a lahira. Wanda kuma ya je wurin mai sihirin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul, a wata ruwa ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwa ya ce lam tuqbal salatuhu 40 laila. Duk wanda ya taka da kafansa ya je wurin ɗan duba ko mai kulumboto wanda zai bashi kaza, alkahin shine wanda zai ce a yanka dabba iri kaza, kar a yanka ta sai rana kaza gab da rana za ta faɗi, ko a bizna abu a wuri kaza, ko idan kana ɗaure da wannan abun ba wanda ya isa ya iya maka kaza. Wannan haza huwal kahin. Al'arraf shine shi wanda zai duba ya ce takaranka na 2027 kada ka fito a matsayin ɗan takara, babu haske, ka haƙura sai 2031 sai ka fito takaran sanata. Wannan haza al'arraf. Ko wanda wani abu ya ɓace ya je ya ce ai wane da aka kama shi yana nan a raye amma yana shan wahala, in ana so a gano inda yake ya fito lafiya sai an yi aiki sosai a kai, sai an ba da kaza, sai an ba da kaza, amma gashi nan dai a raye sai dai yana cikin wahala. Allah sallallahu alaihi wasallam, mu a Hausa duk muna ce musu bokaye, amma a Larabci kowanne da ma'anarsa a bisa wannan tafsili da ne muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wurin irin waɗannan mutane ya yarda da abin da suke faɗa, to a wata riwayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a karɓi sallansa ba na kwana 40. In kuma ya ƙi yin sallan ya kafurta, ya fita daga musuluncin gaba ɗaya. A wata riwayan ya ce ya butulcewa, ya kafurce ma abin da aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da wannan kafircin ba yana nufin fitan shi daga musulunci ba ne gaba ɗaya, amma yana nuna barazanar shiga wuta a gare shi, kamar yadda muka amsa tambayan wancan mai kabira ɗin da muka ba shi amsa akan kaba'ir da muka yi bayani a baya. To shine wannan malamai suke cewa alfahsha ya shafi kamar yin sihiri, wal qadhf Da kuma jifan mutumin da ba mazinaci ba ne ka ce masa mazinaci. Kai ka taba ganin shi yana zina? Mutumin da bai satan maka ko muka ce ai barawo ne, ya za a yi yana maka hawa irin wannan motan, albashin shi bai wuce naira kaza ba. Idan Allah zai azurta shi ta wata hanyar sai ya shawara da kai? Lalata mutuncin mutane ba shi daga cikin tarbiyyar musulunci. Idan ba za ka iya kyautata ma mutum zato ba, to ka kama bakinka ka bar shi da shi da ubangijinsa. Idan za ka iya taka wani matakin da ya fi wannan, to shine ka yi wa'azi na bai ɗaya akan abin da kake ga zai zama shiriya da kowa, da shi da ba shi ba. Sannan kuma kar ka rinka wa'azi kana habaici, kana wa'azi kana bakar magana, kana wa'azi kana suka. Wannan baya cikin shiriya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala cewa yi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. In zaka kira mutane su bi shiriya, ka kira su da hikima. Ma'anar hikima a nan al-ilm, ka kira su da ilimi, ka faɗi abin da ko da bai musu daɗi ba su su gane cewa ba san raɗin kanka ka faɗa ba, Allah ne ya faɗa kai ka faɗa. Ma'ana sautin ne naka, amma saƙon na Ubangijin mai saurare ne. Idan ya amsa fa biha wa ni'mat, Allah shi ya so ya amsa. Idan bai amsa ba, innaka la tahdi man ahbabt. Wanda ya fi ka ilimi, ya fi ka imani, ya fi ka matsayi a wurin Allah, ya yi wa'azi ba karɓi wa'azinsa ba, shine Annabi Nuh. Kuma bai cutar da shi da komai ba, bai mai da darajar shi baya ba. Lasta alaihim bi musaitir, kai ka riga ka sauke naka, wa ma alaika illa albalag. To wannan yana daga ciki jifan mutane, yana cikin alfahsha a ma'anan wannan aya. Sannan kuma da cin riba, domin cin riba tana cutar da mai cinta da wanda asalin wato ma ya tallata ta, da shan giya. Kaga duk wanda ya sha giya zai yi timbele ko shakka babu, zai iya furta magana ya zagi Allah bai ma san ya zage shi ba, zai iya zuwa ya bige wani da mota ya kashe shi har lahira. Mu ya ma faru a unguwanmu wannan, wani yaro ya sha giya ya ɗauke wasu har lahira ya kashe su, har yau kuma ba abin da aka yi, saboda yana da uwa a gindin murhu. Su ɗin kuma sun tafi lahira, shi kenan dai sun tafi. Marayunsu ma suna nan a Mu'az bin Jabal, wannan foundation ɗinmu da kuka ji muna nema mu taimako. To kaga shan giya yana cikin alfahsha, bai shafi zina kaɗai ba kamar yadda malamai suka faɗi. Allah ta'ala a cikin ayan ya ce sannan ka mutane su rinka faɗin magana game da Allah ba tare da suna da ilimi akan abin da suke faɗa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya horar da mu cewa duk abin da ya zamto ba alkhairi za ka faɗi ba to kai shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka faɗi alkhairi ko ka ja bakinka kai shiru. Ba dole ba ne duk abin da idanuwanka suka gani sai ka yi magana a kan shi. Ba dole ba ne duk labarin da ya shigo kunninka sai harshenka ya haras. Duk mai wannan laifukansa da tuntuɓansa za su yawa a rayuwa. Malamai ma masu hikima suka ce an yi maka kunnuwa guda har biyu ne, aka yi maka baki guda ɗaya rak, saboda ana nuna maka ba duk abin da ya shiga ta kunnuwanka ba ne sai ya fita da baki. Abin da za ka ji zai fi wanda za ka faɗa yawa. Don haka malamai suke cewa yana daga cikin magana game da Allah ba tare da ilimi ba, mutum ya rinka ra'ayanta cewan Allah yana da kishiya. Mun karanta a jiya in ba ku manta ba. Mutum ya rinka cewa Allah yana da kishiya, kaga yayi magana game da Allah ka abin da bai sani ba. Kai a shahidu khalqahu, kaman mala'iku ne. Yanzu inda zan tambaye ku, mala'iku maza ne su ko mata ne, me za ku ci bana matsayin amsa? Maza ne su? Na'am, wallahu a'lam, shine magana. Amma mala'iku tabbas su ba mata ba ne, amma maza ne su, wallahu a'lam, ba mu sani ba. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Wannan shi ake ce ma asalin tauhidi, tauƙifiya da ake. Allah ta'ala ya ce a ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Yanzu kuna sanya mala'ikun da bayin Allah ne kuke mai da su mata? Sai ayan ta nuna su ba mata ba ne. Sai Allah ce a shahidu khalqahum, kuna wurin na halice su, kenan ba wanda ya san jinsinsu. Saboda haka sai ka bar ma ubangijinsu. Kuma ba dole ba ne sai ka yi research ka gano maza ne su ko mata, saboda ba wani lada ko zunubi a cikin sanin su jinsin su ko rashin sanin jinsin su. To yana daga ciki ra'ayanta Allah yana da ɗa, wannan magana ce wadda babu ilimi a ciki.
Ko jingida masa wani abin tarayya, ko a ce Allah ta'ala yana da ɗa, ko a siffanta shi da abin da bai siffanta kansa ba. Allah ta'ala duk abin da ya siffanta kansa da shi ana imani da shi gwargwadon yadda aya ta faɗa ko yanda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da bayani a kansa, kamar istiwa'i alal arsh, istiwa'i da Allah yi, daidaiton Allah akan al'arshi. Duk musulmi ya yadda Allah ya daidaita akan al'arshi, amma wani irin daidaito ba mu sani ba. Kamar yadda Rabi'atul Ra'ayi, yadda Imam Malik Allah ya ƙara yadda a gare shi, wata rana yana koyar da mutane a masallaci, wani mutum ya miƙe ya ce, ya Imam, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, kaifal istiwa, ya Allah ya daidaita akan al'arshin nan. Imam Malik Allah ya ji kansa da rahama ya ce al-istiwa ma'lum, cewa Allah ya daidaita akan al'arshi sanannen abu ne don Ƙur'ani ya faɗa, an riga kowa duk wanda ya karanta Ƙur'ani ya san Allah ya daidaita akan al'arshi. Sai ya ce wal kaif majhul, ya ya daidaita ba wanda ya sani saboda ba sa'anka ba ne shi. Wal imanu bihi wajib, yarda da cewa Allah ya daidaita wajibi ne dan ya umarce mu mu yadda. Sannan ce wasu'alu anhu bid'a, cewa ka matsa sai an gaya maka ya daidaita, ka kirkira abin da zai rikitar da kai ba za ka gane ba, ka yi kirkira a cikin addini. Yace ku fitar da wannan kar ya zama jarabawa a imanin mutane, domin ka matsa sai ka gano ya Allah yake, ai haukacewa za ka yi, ko ba haka ba ne? Dole mutum haukacewa zai yi. To da haka yarda da abin da ya zo da shi, kawai abin da kake buƙata ya tabbata daga wurin Allah yake, eh daga wurin Allah yake, to shi kenan kawai za mu bi, ko mun gane ko ba mu gane ba, Allah ya riga ya gane mana, sai mun haɗa aljanna. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ya taimake mu. To yana daga ciki mutum ya rinka faɗin abin da bai da dalili ingantacce a kansa, shi da wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Ya isa mutum daraja a tambaye shi abin da bai sani bai ce Allah da Allah shine mafi sani. Ba za ka kewaye komai da ilimi ba, Allah ne kaɗai yake da wannan. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, duk abin da kake jin ka tattara na ilimi, Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, babu abin da aka baku na ilimi face kaɗan. Imam Malik ɗin nan da muka faɗa yanzu, wani mutum ya ciwo zango mai nisa, ya zo ya masa tambayoyi masu yawa, ‘yan kaɗan daga cikin Imam Malik ya iya amsa masa, sauran ya ce Allah ne mafi sani. Ya ce a turo ni tun daga garinmu in yo guzuri in sha wahala, ana ganin duk duniya ka cika ta da ilimi, in tambaye ka me zan je in gaya ma mutane na? Ya ce ka je ka faɗa musu Imamu Malik ɗin nan ba shi da ilimin abin da ka tambaye shi. Ba shi kenan ba. Kuma duk wanda ya ƙanƙan da kanshi, Allah ta'ala shi zai ɗaga shi a wurinsa. Haka Imamu Ahmad bin Hanbal lokacin da aka ɗaure shi ake azabtar da shi, sai ya ce ƙur'ani halittan Allah ne. Duk an samu waɗannan matsaloli a baya. Imam Ahmad haka ya yi haƙuri akan cutarwa, ya tsaya akan abin da Allah yake so. To kai ma a yau ba faɗuwa ba ne ustazu ɗan uwana, dan an tambaye ni, ni Umar, ko kai an tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce baka sani ba, ka samu dama ka ce zan bincika, ba laifi ba ne. Ilimi kullum ƙaruwa yake. A'a ban sani ba, a tambayi wanda ya fi ni sani. Menene aibi a ciki? Babu aibi, amma fa ga wanda ya san girman Allah kuma yake mutunta ilimi yanda ya kamata. To yana daga cikin wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, mutum ya rinka cewa Allah ya halasta kaza ko ya haramta kaza, alhalin ba shi da tabbaci akan cewa wannan abun Allah ne ya halasta shi ko ya haramta shi, domin Allah shi kaɗai ke umarni da a halalta abu ko a haramta. Domin ya ce innama qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan, ko wal ithma wal baghy bighayri al haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku rinka dora kuna faɗin abin da ba ku san hukuncin shi ba a wurin Allah, to kun kinkimo ma kanku laifi mai girma wanda Allah baya raga ma duk mutumin da ya wakilce shi wurin faɗin abin da bai da tabbacin ya faɗa. Ka kaddara yau wani ya miƙe a jihar nan ya ma mai girma gwamna ƙarya, ce gwamna ya ce kaza, duk jihanta ya mutse a ce gwamna ya ce, alhalin ba shi ya faɗa ba. Tsakaninku da Allah gwamna zai ƙyale shi? Me zai faru? Kuna ga zai kwana gidan shi da minshari? Da kamar wahala. To ina ga wakiltan Allah? Kai ɗan adam gajiyayye ka wakilci wanda yake da kamala kuma shi ya halice ka, ai ka kaskantar da darajar wanda ya halice ka ɗin ne.
Saboda shi ke sa doka, yanzu kai kenan kake sa doka a madadinsa? Ba ka da ikon yin wannan sai akan abin da shi ya ce ga yanda za a yi. Idan shi ya ce ga yanda za a yi, to yanzu kana da ilimi, ka samu hujja, kana ma da lada a cikin abin da ka yi. Amma ka kirkira ka faɗi ka ce Allah ya ce, wannan ba shi daga cikin abin da Allah ya yarda da shi. Don haka malamai suka ce idan har shaiɗan ya kasance yana umurta da zunubai da mayagun ayyuka, to ayan kuma ta wani ɓangaren tana nuna mana tunda shaiɗan na umurta da mummuna, shi kuma Allah da me yake umarni? Ma'ana yana umarni da kyakkyawa. Duk wani abu mai kyau Allah ya riga ya umurce ka ka aikata shi. Sannan kuma Allah ya hane ka ka aikata duk wani abu da yake mummuna. Kuma wannan hani da umurta ɗin Allah ya yi su ne domin mutumin da yake da hankali ya zaɓa ma kanshi ɗaya daga cikin hanyoyin da yake ga ya dace da shi. Da Allah ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. A wani wurin ya ce wa hadainahum najidain. An ba mutum dama, an riga an baka lafiya, an baka rai, an baka hankali, an aiko ma da annabi, an saukar maka da littafi, to duk wata hujja an gama tsayar maka da su. Yanzu ya rage kai amfani da wannan hankalin ka janyo abin da zai amfane ka, shine bin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka nisanci duk abin da zai cutar da kai, shine saban Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin mu je aya ta gaba, a cikin wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nuni da cewa shaiɗan yana umurtar mu da mummunan abu. Ashe ya nuna kenan yana da wasu taraku da ya kafa, yana da wasu hanyoyi, yana da wani gadan menene zago da ake cewa wanda ya ma ɗan adam yana jiran ya shigo ya kama shi da su. To dole ka yi tunani waɗanne ne su domin ka nisance su. Kamar yadda Huzaifatu bin Yaman, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da alkhairi, ni kuma ina tambayansa game da sharri domin tsoron kar in fada cikin sharri din. A bisa wannan fahimta na babban sahabi, na ga ya dace in tsakuro mana wasu hanyoyi guda bakwai wanda malamai suka yi magana akan cewa tarko ne da shaiɗan ke kafa ma ɗan adam, wanda yake kama su da shi suke fadawa ya zamto sun saba ma Allah, sun biye ma shaiɗan. Hanya ta farko shine shaiɗan yakan sanya ma ɗan adam wasu wasi a wurin bin Allah. Ga abu alkhairi ne ƙarara, Ƙur'ani ya faɗa, amma sai kaga mutum yana shakkan anya akwai fita kuwa idan yayi. Ai shaiɗan ya gama da kai malam. Ka tuna cewa da fa babu kai aka samar da kai. Yanzu wanda ya samar da kai daga babu, dan ya ce gaba ya ije maka aljanna sai zama abun mamaki. Da za ka yi mamaki tun farko, sai kai mamakin ya aka halicce ni. Tunda ko ba kai shakkan an halicce ka ba, to kar kai shakkan cewa akwai aljanna kuma akwai wuta. Don haka ka tashi kai aikin aljanna, ka nisanci duk wani aiki da ke kai dan adam gidan wuta. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shaiɗan yana zuwan maɗayanku ya rinka ce maka man khalaqa kaza wa man khalaqa kaza wa man khalaqa kaza. Wai yanzu to waye halicci sama? Kaga dole za ka yi tunanin Allah ne ya halicci sama. To ita kuma bayan halittan sama, waye halicci ƙasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ya ƙulu, har sai ya zo ya ziga ka a ranka, ya sa ma tunanin cewa man khalaqa rabbuka, to shi ubangijin kan da ya halicci saman, shi wa ya halicce shi? Ka ji dan bana bakwai. Kai ka fi sanin cewa Allah ba wanda ya halicce shi, shi ya halitta. To amma shaidan zai ta ziga ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza wajada ahadukum dhalika, idan ɗayan ku ya ji haka a cikin ransa, falyaqul, to ya buɗe baki ya ce amantu billahi wa rusulihi, na yi imani da Allah da manzanninsa. Duk abin da Allah ya ce haka ne, ba a halicce shi ba, awwalun bilabtida wa akhirun bilantiha. Allah shine na farkon da bai da farko, na ƙarshen da bai da ƙarshe. Ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, duk mun yadda. Dan haka nan na yi imani da Allah shine ubangiji na, kuma na yi imani da mene? Da dukkan manzannin da Allah ya turo, ba ƙarya suka yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka faɗi wannan, to wannan zai taimaka maka ka ji wannan tunanin ya tafi daga zuciyarka. Ina fata muna tare. Wannan ko yana faruwa da yawa daga cikin a cikin zukatan mutane, kuma tarko ne daga cikin tarkon shaiɗan. Malamai suka ce tarko na biyu Da shaiɗan yake amfani da shi wurin ya ga ya jefa mutum cikin wancan hanya da Allah ya faɗa mana a wannan aya ce kar mu bi, shine hanyar da zai biya mantar da kai ambatan Allah kuma ya nisanta ka zama da mutanen kirki. Dukkan wanda zai ci nasara a ran alkiyama, Allah yakan ba shi dama ya rinka ambatansa. Ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Allah ya yi shaidan imani ga waɗanda suke da ambatan Allah da yawa. Sannan kuma daga cikin abin da ke taimakon ka imanin ka ya zauna raɗau ya ci gaba shine ka zauna da mutanen kirki. Duk wanda ya nisanci mutanen kirki to galibi sai an jarabe shi a imanin shi. Wani lokacin ba za ka san kana lalacewa ba sai ka haɗu da wanda yake mutum ne na ƙwarai, sai ka gane ashe kai an kabar shiri tun rani. Kuma zama da mutanen kirki daga cikin alkhairinsa shine ko da mutum wani lokaci yana da laifuka sai Allah ya yafe mishi saboda yana cikin mutanen kirki. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata rana yana cikin faɗakar, yana koyar da sahabbai a masallaci, sai wasu mutane su uku suka zo. Ɗaya da ya zo ya ga an cika kamar yadda kuke haka ta can bayan masallaci, sai ya dinga tsallako mutane sai ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a gaba ya zauna. Wasu suna ƙoƙarin riƙe mayafin shi suna nuna mai ya zauna inda ya samu wurin zama, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. In ka zo mutane suna zaune musamman ranar Juma'a, kar ka ce sai na tsallake wuyansu na je sahun gaba. In dai baka zo da wuri ba ka tsaya inda kake kawai, Allah ya san da zuwanka. To amma shi saboda shauƙin son da yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kasa haƙuri, yana ga sai ya je har gaba. Yana tsallakowa, jama'a na riƙe shi, yana janye hannunsu. A wata ruwayan ma har yana cewa mutum na son mutum bai taɓa ganin shi ba, ku ce in zauna a baya, ku rabu da ni. Wallahi ko ni na ga Annabi sai na tsallaka, sai dai a ce mun ba ƙauyen. Ya za in ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce in zauna a baya? Wallahi da gaskiyan shi. Kuma dama bai san hukuncin ba, Allah ba zai kama shi da laifin abin da bai sani ba tunda bai sani ba ne. Ya ce mutum na san mutum a ce wani ya zauna a baya, sai da ya zo gaba ya zauna. Annabi amma fa yana cewa gobe sai ka tsallako sahun gaba ba ne. Ka tsaya inda kake, ni ba annabi ba ne, annabi ya riga ya tafi sallallahu alaihi wasallama. Amma wancan shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba a bautar da mutane mutum, ana bautar da su Allah ne. Duk wanda ka gani ɗan adam ne kamar kowa, kowa yana da rahama da darajar da Allah ya mishi wanda bai ma wani ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗayan shi kuma da ya zo ya ga an cika sai ya ji kunya, ba zai iya ƙarfin hali irin na wancan ɗan garin namu ba. Sai ya tsaya ya zauna a baya abin shi. Shi kuma na ukun da ya waiga ya waiga ga an cika ba wuri, sai ya juya sai ya tafiyarsa. Duk sahabbai suna kallon su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama huɗuba ko karantarwa sai ya ce, kun ga waɗannan mutane uku da kuka ga abin da ya faru da su? Sahabbai suka ce ƙwarai mun gansu. Ya ce to shi wannan da ya matsa ya zo nan ran alkiyama haka muke kusani da shi. Ya ce shi kuma wancan da ya zauna shi ma ya shiga rahama. Wancan da ya tafi ba shi ba ni ba ni ba shi, ya riga ya tafi. A wani wurin ruwayan kuma da suka zo, ɗaya shi da ya zauna ba ya zauna ne don ya ji wa'azi ba. Mala'iku suka ce ma Allah ta'ala, waɗanda fa muka ɗauko rahoton sun zauna wurin karatu, akwai wani mutum ɗaya wanda shi ba karatun ya kawo shi ba, ya ga taro ne kila ma da cokali a aljihun shi yana jira ya ga ko za a yi walima. Ba abin da ya dame shi da me ake ciki. Ana samun wannan ko musamman yadda gari ya zafi, an ce akwai wani shi zaga yake da ga gidan mutuwa kawai to rana a nan zai wuni, to baya tsoron shi ma ya mutu. Wata rana ta mishi a wurin. Suka ce ya Allah, wane da ke zaune shi fa ba ya zo ne don karatu ba. Don Allah ku ji wata rahama ta Allah. Kai Allah mun gode maka da kai mu musulmi. Wallahi hadisi ne ingantacce, sai Allah ya ce ai su waɗannan wanda suka zauna a masallaci suna koyan addini ɗin mutane ne wanda duk wanda ya zauna da su ba zai taɓe ba, shi ma ku gafarta mai duk da ba don karatu ya zo ba. Haka ya ce humul qaum la yashqa jalisuhum, duk wanda ya zauna da su ba zai taɓe ba. To shi yasa daga cikin tarkon shedan yana mantar da mutum ambaton Allah, yana koran shi daga zama da mutanen kirki. Duk lokacin da ka ga ranka baya son wani mai riko da addini, Alama ne na gaya maka kayi nesa da rahamar Allah. Saboda inda annabinka yana nan a raye, yanda ka ga masu yin addinin nan suna rayuwa, suna kiyaye sallah, suna sadaka, suna karatun Ƙur'ani, wallahi tallahi shi ma annabi abin da aka aiko shi yake kenan. To in ka ga baka san su saboda suna riko da addini, kenan fa kana ba da adireshin annabinsu ma baka san shi. Wanda ko baya san annabi, ina zai sa kansa ran alkiyama? To don haka ka gane wannan tarko na biyu shine asalin wazo mutum ya ga ya nisanci ambatan Allah, ya nisanci zama da mutanen kirki, ko mutum ya ga baya iya ba addini kariya idan an cutar da addini. Yana daga cikin alaman tarkon shaidan, alaman zuciyar mutum ta mutu, bai da damuwa da addininsa, shine a zo ana zagin addini ka kasa kare addinin nan daga zagi. Wani ya ji ko a jikin shi. Akwai daga cikin mutane wanda duk cutar wanda za a yi ma addini bai dame su ba, amma yau da za a taɓa harkan tuwansu ko a taɓa siyasansu ko a taɓa jam'iyyarsu, to wallahi sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Za su yi duk yadda za su yi su kawar da mutum. To ba wanda ya fi dacewa ka ba kariya kamar addini, saboda addini shi ya maka riga, shi ya maka wando. Abu na uku daga cikin tarkon da shaidan ke ma mutum ya halakar da shi, akwai jefa gaba a tsakanin al'umma musulmi. Duk ran da kaga kana gaba da wani, baka san alkhairi ya je mishi, ka samu labarin alkhairi ya cin masa, kai kuma a ranka ka ji zafi, to wannan shaidan ya fara cin nasara a kanka, kuma ya riga ya gama da kai dan uwa. Domin duk abin da ya zo na alkhairi ga dan uwanka musulmi, wurinka ya zo, ko bai zo hannunka ba, me ma Allah sujada ya samu, to me asaranka? Bal ma ka ci riba ne. Allah ta'ala ya faɗi wannan dalili akan wannan da malamai suke faɗa shine Allah ya ce shaidan yana cewa innama, Allah ya ce innama yuridu shaytanu liyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Shaidan ne kadai ke so ya farar da gaba da kiyayya. Shi yasa duk wanda zai zo ce maka wannan ai majalisan su wani ba a zagin kowa sai kai, shi ya zage ka. Da masoyinka ne, me yasa bai tare maka faɗan ba? Wallahi duk mai son ka da gaske, in aka zage ka ba zai jira ya kawo ma labari ba, shi zai tsaya a yi ta da kai. Sai dai kai ka ji labarin an yi rikici da wane saboda an zage ka. Amma shi zo ce maka ai su wane fa abu a hankali, ka san mutane, Musa ne a baki, Fir'auna a zuci. Ai kai ne Fir'auna. Saboda na farko, me yasa baka tsare mai mutuncinsa ba? Me yasa ka zo ɓata alaka? Shi yasa Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, wani ya zo ya ce mishi, kaga wane? Imamu Shafi'i ya ce, e, wane dai wanda muke tare. Ya ce bai da aiki in banda zaginka. Haka ya ce ma Imamu Shafi'i. Kun san me Imamu Shafi'i ya ce masa? Ya ce yanzu kai kuma shi shaidan ya rasa wanda zai aiko sai kai? Eh mana, ya ce shaidan ya rasa ɗan saƙon da zai aiko wurina sai kai, a harshenka ne zan ji? Ma'ana ai ni ba wawa ba ne, ka bari in gane, in na gane na ɗau mataki. Amma ka je can ka ɓata wannan, ka je can ka kai labarin wannan, ka kai na wane. Wasu ma fa wallahi da wannan harkan suke cin abinci. Wani na ganin in bai haɗa wane da mai gidansa faɗa ba, shi ba za a rinka siyan kayan shi ba. Sai ya haɗa gumurzu don shi ya samu shiga, shi ya je a matsayin masoyi, alhalin shi ne asalin makiyin. To duk lokacin da mutum ya ga yana farar da gaba da ƙiyayya a cikin mutane, to ya sani shaidan ya ci nasara a kansa. Wancan hanyar da Allah ya ce kar a bi a cikin wannan aya, to shi ya riga ya cika motarsa da fasinja ya yi gaba, ya riga ya bi ta. Abu na huɗu malamai suka ce shine a rinka shaidan ya rinka sa maka jin tsoron abin da bai kamata ka ji tsoronsa ba. Ma'ana mutum ya ga abu ne na yi ma Allah biyayya, amma sai ka ga yana jin tsoro. Allah ya ce a ba da zakka, zakkan nan fa sai ka raba dukiyanka gida 40 sannan ka ba da ƙwara ɗaya cikin 40. Amma sai ka ga mutum yana tunanin to yanzu fa kenan zan ba da har miliyan kaza. A shi Allah bai ji nauyin ya baka miliyan 40 ɗin da ka fitar da ɗaya ba, me a ciki? Yanzu wanda ya baka 40 dan ka cire ɗaya, wallahi Allah ya kyauta, misalin ma dai ba zai kyau ba. Amma da ɗan adam ne Allah, kai ka san ba 1 over 40 zai ce ka bayar ba. Gwamnatin jiha nawa take cewa ka bayar na revenue, haraji da ake sawa, da ake tattarawa? Mu muna da makarantu, gwamnatin da ta shuɗe, makarantunmu harajin da gwamnati ta sa mana haraji ɗai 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 guda 11 muke biya duk shekara. Duk shekara. Akwai ran da masu haraji suka shigo makaranta ta, cikinsu har da ɗan sanda da bindiga ma. Kai ka ce sata aka yi.
Akwai lauya, akwai 'yan water board, akwai 'yan NEPA, akwai 'yan education, akwai 'yan health, duka haka aka haɗu wani irin patrol. Minti 5 kai, subhana rabbika. Jama'a, da gaske ne? Minti 7 ne. Abin da nake so in nuna a gare shi, ni'imar Allah ka yanke ni. Amma abin da nake so ku ji daga cikin abin da suka zo da shi, suka ce min za ka ba da, muna buƙatar mu ga yanda kai rijistan makaranta gaba ɗaya, muna so mu tabbatar ka cika ka'ida. Da na ɗauko musu certificate of consent, suna gani suka ce, sai yar education da ce, "A'a, mu ba mu da ta cewa a kanka, ka gama da mu." Har za su tashi su tafi, sai aka ce next, sai ɗan water board ya miƙe, sai ya ce saura ni, algafata malam. Na ce to bismillah, kai kuma ta ina za mu fara? Sai ya ce min mun ga alaman ba ruwan famfo a makarantar nan. Na ce eh, ba famfo, borehole muke da shi muka gina, ba ma shan ruwan famfo ko ɗaya. Ce to masha Allah, gwamnati ta ce a faɗa maka, idan kai ka gina, in kai ka gina da kanka, duk wata za ka rinka biyan ₦5,000. Borehole ɗin da ka gina da kuɗin ka ma 5,000 za ka biya. In ba gina inna yawa, suka ce idan commercial ne 5,000, irin residence ne 500. Da haka yanzu dai wannan 5,000 gwamnati ta ce in biya ta, ko ina shan ruwan famfo ko ba na shan ruwan famfo. Amma dai za a yi mun sauƙi tunda ban san dokan ba, ga receipt in je in biya kaza kaza ma ta yassara. Na ce to alhamdulillah, Allah ya ma gwamnati albarka, ya mu ba ma faɗa da gwamnati. Duk da aka gama wannan ban da laifi, sai wata kuma ta ɗauko POS ɗinta, sai ta ce gwamnati ta ce ko mun gaskiyar mutum in mun zo ya biya ₦1,000. Wallahi tallahi haka muka yi da su. Na ce gwamnati ta ce a biya, na ce shi kuma na mene? Ta ce gwamnati ta ce a yi. Sai daga baya nake ce min an ce su karɓi kuɗin man wannan movement inda suke ne a hannun waɗanda ake zuwa wurinsu. To da yake ni ma Allah ya sa a Kaduna na girma, na ciro ₦1,000. Ta ce a'a, gwamna ya ce kar a karɓi cash. Allah ji ga 'yan Rufa'i da rahama, ba da ya mutu ba. Ya ce, ta ce gwamnati ta ce ba a karɓan cash. Na ce a raina, na ce ko ta kwana gidan sauƙi. Sai na ciro wani ATM ɗina mai ɗan karar rikici, dama na sai yana da rikici ATM ɗin, sai na bata, na ce gashi. Ta danna ƙiƙiƙi ƙiƙiƙi, na sa ƙararrat ya ƙi amsa. Na ce a'a, ta yi kusan so biyar suna mu tafi mana, ina ku bari ta cire. Sai a ƙarshe sai ta bani tausayi, sai na ce ki yadda ki amshi wannan. Ta ce su ba za su amsa ba, wai za su dawo gobe. Na ce to su bani kati na. Na amsa, gobe ta yi suka dawo. Wata ran da ita ce min kawai me 1,000 in ba su duk a huta. Na bata mai lafiyan, wallahi shi ma ya ki cirewa. Na bata ATM sun kai huɗu suka ki fita. Ta ce kai malam, ko kai addu'a wuri ɗin ne? Na ce wallahi, na ce mata kila ne Yesu Almasihu ya wuce ta nan gurin ne baki sani ba. Ta ce to mun hakura ɗin. Na ce to Allah ya tsare Sicilia, sauka lafiya. Haka muka rabu da su. To dan Allah yanzu idan har gwamnati ne ke wannan, wanda ba faita ta halice ka ba, to ubangijin da ya halice ka shi har ka yi kuka dan ya ce ka yi, me abin damuwa a ciki? Kuma fa in ka yin nan aljanna zai kai ka, ba wai a banza yin zai tafi ba. Mu je a gurguje. Abu na biyar shine daga cikin abin da shaidan ke ma ɗan adam tarko da shi, shine mutum ya rinka faɗa magana game da Allah ba tare da yana da ilimi ba, ko mutum ya faɗi magana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhalin ba shi da tabbacin shin da gaske ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganan ko bai faɗi ba, ya inganta ko bai inganta ba. A wannan gaban banga inda mutane da yawa ke faɗawa ba kaman wannan, musamman zuwan social media. Wallahi tallahi, bari ku ji wani hadisi mai ban tsoro da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito, hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Duk wanda ya buɗe baki ya mun ƙarya ya ce ni annabi na ce, alhalin ban ce ba, to ya je ya laluba wutan jahannama, akwai matsuguni da Allah ya aje masa, yana jiran saran alkiyama. Yanzu kana zaune sai a ce wai ga wani sako ka tura ma mutum 10, annabi ya ce za ka yi mafarkin alkhairi bayan kwana 3. A ina annabi ya faɗi wannan? Kuma ka ɗauka sai tura ma jama'a kake yi. Shinkafa in za ka sa a bakinka sai ka tabbatar ba tsakuwa kake sa ka tauna, amma addininka ne ba za ka tantance ba, duk abin da ya zo ka amsa ka jefa.
Wannan rashin hankali ne, rashin girmama Allah ne. A ce annabi ya faɗi magana, ko gwamna aka ce magana, sai ka rinka cewa da Allah a bincika mana. Yanzu gida ko fili in za ka siya, sai ka ce a bincika mana a kajis ya gas. To a nan dai ku ne ahalin zikir, ku ne manyan ai. Ko fili mutum zai siya ko gida, sai ya ce ba ma shi zai je da kanshi, zai ce a ba lauya don kar a yi masa wayo. To amma addinin da zai kuɓutar da kai daga wuta ya kai ka aljanna, don Allah shine bai da lokacin da zaka tsantsance shi. Allah ka ba mu ikon gyarawa. To amma faɗin magana game da Allah ba tare da sani a kansa ba, to wannan yana jama mutum tarko na shaiɗan ya faɗa. Na kusa da ƙarshe shine mutum ya rinka ƙawata ayyuka na saɓan Allah. Ayyukan saɓan Allah su rinka burge mutum. Wannan tarko ne na shaiɗan. Malamai suka ce musamman ɓangaren abin da ya shafi mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Jabir ɗan Abdullahi yake cewa idan ɗayanku, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta fuskanto tana tafiya, tana fuskantowa ne da sura irin ta shaiɗan, za ta rinka ɗaukan hankalin ɗa namiji. Haka in ta juya tana tafiya, za ta rinka ɗaukan hankalin mutum da sura na shaiɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi riwayan Imam Muslim ya ce idan ɗayanku ya ga wata mace ta burge shi a waje, to ya je biya bukatansa a wurin iyalinsa, zai ji sauƙin wannan abin ya fita a cikin zuciyarsa. To kaga ashe akwai tarkon shaiɗan. Wancan matan da mutum ke lalata da ita, ba abin da tafi matarsa ta gida. Bar ma wannan ƙazamiya ce, matarka kuma mai tsafta ce. Wannan ka yi lalata da ita da fushin Allah, wannan kuma ka yi sunna da ita da salatin annabi. Ya za a yi su ɗaya sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi darajansu ya zama ɗaya? Sai abu na bakwai na ƙarshe da za mu takaita a kai shine fushi. Shaiɗan yana amfani da fushi. Idan mutum yana da yawan fushi da saurin fushi, to shaiɗan yana saurin ya kai shi ya baro. Nan da nan duk in mutum zai hukunci a cikin fushi, to za ka tar da cewa shi yasa aka ce ko alƙali ne idan ya san akwai fushi a tare da shi, to ana ba shi shawara kar ya yi shari'a har sai wannan fushin ya fita a tare da shi. Saboda idan ya yi fushin ya halasta ya ɗaga shari'a, saboda yana ji akwai ta damuwa na fusata shi da aka yi. Don ƙarshe sakamakon shari'an zai zo da nadama a cikinsa. Shi yasa wani yake faɗa, wanda ya mun rantsuwa da Allah a gaban shi ya faru. Alƙali ya fito zai shari'a, shari'an da zai duk mata ne guda takwas duka ga suna a kotu. Kuma guda shida a cikinsu duk sun kawo ƙara ne a kashe auren 'ya'yansu da suke auren wasu mazaje. Da ya ga haka ya sa dukkansu suka shigo ya tara su. Ya ce musu yanzu ku duk waɗannan takaddun kun kawo ƙara a kashe auren 'ya'yanku, ku in ba a haƙuri za a haife ku ne? Ya ce duk ku tashi ku je ku yi haƙuri, kuma duk wanda na ji ta kai ƙara wani kotu da kaina zan bi ta kotun mai shari'a tare da ita. Ku je ku lallaba 'ya'yanku su zauna lafiya da mazajensu. Inda wata damuwa da ba wanda kuka faɗa ba, ku dawo da ita zan saurare ku. Kaga wannan shine adalci, kuma wannan shine shugabanci, kuma dole sai an rinka koya ma mutane irin wannan. So da in ba haka ba sai kaga auren kansa bai da abin sha'awa a ciki. Da ana raba katin yanda ake kashe auren raki kamar yadda ake ɗaura su, wallahi ɗabi'a ce kawai da sha'awa zai sa kai aure, amma ba don wai kana so ba. Saboda zaga abin da ya fita maka a rai. To wannan fushi yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani a kansa cewa duk wanda ya ga yana fushi to ya ƙoƙari ya kama fushinsa. Haka ma Allah ya ce wal kadhimin al ghaidha wal afina anin nas. Saboda shi fushi bai haifar da ɗa mai ido. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi wanda Sulaiman bin Surad sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu mutane guda biyu sun yi sa'insa, sun gaya ma junansu baƙar magana, ma'ana suna rikici, dukkansu suna cikin fushi. Wannan ya gaya ma wannan, wannan ya gaya ma wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ɗaya hankalinsa ya tashi, fuskansa ta ja. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na san wani abu wanda da wannan wanda ya yi fushin zai faɗe sa, wallahi da fushin nan ya tafi ya bar shi. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da fushin nan ya tafi ya ƙyale shi. Ana zuwa aka ce da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim wannan fushi zai rabu da kai. Yana buɗan baki da yake bai fi ƙarfin fushinsa ba, sai ya ce an gaya muku ni mahaukaci ne. Kaga kenan wannan yana nuna Allah ya riga ya fushi da shi tuntuni.
Duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi zaɓi bai ɗauki zaɓinsa ba, to sai ya yi nadama. Shi yasa Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa muna da kaka sunan shi al-Huznu, sunan shi Huznu. Menene ma'anan huznu? Baƙin ciki da damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ya ce, ya sunan ka? Yace Huznu. Yace a'a, na canza maka suna, na mai da kai Sahal, ka koma sauƙi. Sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba zan canza sunan da iyayena suka samu ba, kana annabi ka canza, ba zan, na iyayena nake so. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka din, sai ya ƙyale shi. Sa'id bin Musayyib ya ce tun daga ranar da yake karɓan wannan canjin sunan, wallahi bala'i ke faɗo ma familin mu ɗaya bayan ɗaya. Ya ce ana zaune za a ce rumfan wane ta ƙone a kasuwa, da an je yiyi ana mai jajen rumfa ta ƙone, sai a ce ga wane ma ya faɗo daga raƙumi ya kare. Ya ce har yau muna cikin bala'i tun da yake karɓan wannan canji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ba a san fushi. Na so a ce mun karanta abin da ya faka ta fuskan adadin ayoyi, amma dai ina ganin babu laifi a cikin abin da muka ambata. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya fe mana. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka. Na'am. Okay, account ɗin marayu na Mu'az bin Jabal shine 0026264944. Sunan banki kuma Stanbic IBTC. Sunan account ɗin Mu'az bin Jabal Foundation. Muna fata jama'a za su ba da gudunmuwa, saboda insha Allah za mu sa ranar da za mu raba abin da muka tara musu na abinci da tufafi. Za kuma mu sanar da lokaci da wurin da za mu yi raban, don mutane su shaida abin da suka bayar shine aka bayar zuwa ga waɗannan bayin Allah ɗin. Don haka muna kira don Allah, duk wanda Allah ya sa yake da hali ya ba da gudunmuwa, domin duk abin da aka samu, tsadar rayuwan kuma ya ɗaiɗaita kusan duk abin da ake da shi. Muna kira ba lallai sai kuɗi ba, abinci, tufafi, duk wani abu da zai iya taimakon rayuwan yaran ko iyayensu, muna maraba da shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.